Iran ta yi iƙirarin cewa ta kama sama da sojojin Amurka 50, ciki har da membobin rundunar musamman ta Delta Force ko kuma ƙungiyoyin da ke da alaƙa da CENTCOM, a mashigin Strait of Hormuz tare da wasu manyan makamai. Wannan sanarwa ta zo tare da gargaɗi cewa Iran ba Venezuela ba ce, wato duk wani kuskuren lissafi na soja daga Amurka zai fuskanci martani kai tsaye kuma mai ƙarfi. Sai dai babu wata tabbaci daga Ma'aikatar Tsaron Amurka ko rundunar United States Central Command. Muhallin wannan batu yana da muhimmanci. Mashigin Hormuz na ɗaya daga cikin wurare mafi muhimmanci da rikici ya fi tsanani a wannan yaƙi, inda ake fama da tashin hankali a teku, ayyukan jiragen sama marasa matuƙa da barazana ga zirga-zirgar jiragen ruwa na duniya. A tarihi, Iran ta taɓa kama jiragen kasuwanci da kuma riƙe ma'aikatan ƙasashen waje, amma idan aka tabbatar da kama sojojin Amurka, hakan zai zama babban tashin hankali wanda zai jawo martani nan take daga Amurka, ƙawayenta na NATO, da ƙasashen yankin kamar Saudiyya da UAE. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu a YouTube,